Jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane.
Yayi. Mutum ma in ya duba rake sai ya kamata ya ji tsoron Allah.
Amma an ce ai da taki ake. Siga ake masa taki.
A kai da Allah, zancen mutane ne. Wannan ai ni'ima ce daga aljanna. Hurul aini ne suke zuwa duniya su shuka mana mu dinga tsinka mana sha.
Na ma muna gama shan raken nan. Mu zagaya bayan gari nan mu tsinci 100,000.
Ai kuwa da kakar mu ta yanke saƙa. Da babu mu babu talauci, mun yi hannun riga.
A gada sai mu yi rawa daidai kenan. Ka ɗau 50, ni na ɗau 50.
A ya kai taɓa ganin an yi haka? Ai billahi lazi ₦5,000 zan baka. Ni kuma ɗauki ₦95,000 tunda ni ne gaba da kai.
Babu da kanwa na kawo?
Kanwa kawo. Kai billahi lazi la ilaha illa in kai wasa ₦5 ma ba zan ƙara maka ba wallahi, kuma ka rasa kuɗin wallahi in ga abin da za ka yi.
Kai wallahi baka isa ba. Duk abin da saboda ka rena min hankali ka ce za ka ɗau 95,000 ka ban 5,000.
To ai abin da kai faɗa sai da an magana ka riƙa cewa aure aure aure, kai auren nan fara kai abuna da labari fa, auren bashi ka je kai ko kuɗin nan auren nan da kai ajalan ka biya fa ba lakadan ba jikan baba duduwa ka aura ba ne haka kyau mutane wani gorin aure matar ka fa har yanzu ba.
Wallahi baka isa ba, kai ka ce wai za ka ɗau 90,000 da wani abu, ni ka ɗau 5,000.
To dan girman Allah ka kwata, ai ka kwaci kuɗin ka kwata.
To shikenan.
Zagi. Shin wai ni a yanzu wani irin yanayi ake ciki ne ne? Talakawa fa ana cikin halin ƙaƙanikayi. Ya kamata a ce gwamnati ta san abin yi. Ana hugurzuwa fa.
Wato ranka ya daɗe, ai ku ne kusa da wa'annan manyan, kuma kullum kuna gaya musu amma ba su aiki da abin da kuke gaya musu.
Allah taimake ka. Ai yanzu irin halin da ake ciki, wato talaka ma gaba ɗaya ya tafi yana neman halak da haram, musamman ma haram ɗin ko ta yashi dai ta zo.
Ai kai bulaliya baka sani, duk mutum da ruwa ci shi kana miƙa mata takobi kama zai fito.
Wallahi kai baka kai zan ga kai yanda za Wallahi naira ba zan ƙara maka ba wallahi.
kai baka isa ba. Kai baka isa ba wallahi.
Mu dai
akan me?
Kai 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 kai, ku saurara ka ji.
Ranka
ya dai ku saurara.
A nan? Nan gidan caca ne?
Gaba da gaba faran ka na sha gaban sa nace zan baka 5,000 Kafin mu zo na.
Me ya faru?
Ranka ya daɗe, wai wannan saboda ya fi ni baki ya fi ni surutu. Kawai dan mun tsinci 100,000 ya ce wai 5,000 zai ɗauka ya bani, akan me?
To dukaranka ne kama?
Iye? 100,000? A ina aka taɓa yin haka?
Alhamdulillah, saboda na ni babba ne a kansa, amma ba na tsayi ba, na shekaru.
Kai ne babba ko? To a nan wurin kuma mu ne manya, ku ne ƙanana. Ina kuɗin suke?
In ko da kuɗi ma ni ƙarami ne.
Ƙwarai kuwa. Ko kuma yanzu bulala ya idira akan.
Na danne su suna ƙasa na. Suna ƙasa na danne su.
Kaga. Ba hauka za ku yi mana ba. A je a kama su a sassama masu yanda ya kamata. Idan suka ci duka, to za su shiga cikin hankalinsu sai a yi magana da su ta natsuwa.
Ina zuwa ranka daɗe. Wallahi ba ka daɗe. Wallahi
duk za ka yi.
Ya kawo su ya zo ya maida su ìyàwó ilé, bàbá kule. Ya sa ya zama mama kule, ba tafa, babu amala, babu ganda, babu mama, ba komi. Dama kai ne yana jira.
Amma ina ta sallama, ina ta sallama, ke baki ji ni ba sai faman surutu kike kaman aku. Kin ma kasa ansa sallama tawa.
Bai sai amsa ba. Mai gari, bai sai amsa ba. Eh? Kwana biyu yanzu, kwana uku, kullum karya karya za ka kawo atamfa, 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 babu atamfa, atamfa guda huɗu ne ke so, babu guda huɗu, babu atamfa, babu kuɗi, babu komi. Eh? Ƙawata zai yi bikin dansi, za mu sa anko, ba kuɗi, ba atamfa, ba komi.
To yi haƙuri. Wannan karan in Allah ya yarda zan cika maki alƙawarinki. Tsuntsu ne daga sama gasasshe Allah ya bamu.
Eh? Tsuntsu daga sama. A sai za mu shige sai nama.
Ai ka ji irinta. In dai haka riga aka ce mutum Bai san Hausa ba to wawa ne shi.
Eh? Ka sai muni wawa menene ne kana shi mutum si shi ne mai gari.
Abin da nake nufi wato kina ji? Ba wai tsuntsu wai a ce nama ne ya faɗo, a'a ba wannan nake nufi ba. Karin magana ce tamu ta Hausawa, baki gane ba ne. Yaron nan ne Alola ɗan wajen Malam Mati da shi da abokinsa ɗan Ma'azu suka tsinci kuɗi naira 100,000.
Ina kuɗin yake?
Ai ka ji ki kuma. Ke iya shegen ki kenan, son kuɗi na tsiya sai ka ce ki sata.
Gari ba kyawu. Mai gari ba kyawu. Mai gari ba kyawu. Yaushe ne ya yi maka sata ne?
A'a, ke ba cewa ne kin mun sata ba. Kash, karin magana ce ta Bahaushe. A ce mutum yana da son kuɗi kamar jimina. Mutum yana da son kuɗi kamar ya sata. Ana faɗa ne ba wai an ce mutum ya yi sata ba ne.
Jimina.
A hankali za ki gane karin magana ta Bahaushe. Kin gane?
Eh.
To wannan kenan. Ba wani abu. Ke dai ki jira ki gani.
Kudi ya zo mai gari.
Kuɗi, ba yaushe.
Eh.
Lare.
Na'am mai gida.
Da fatan da kin gama abinci don yunwa nake ji.
Abinci kuma mai gida. Ka san fa ka fita ka bar gidan nan babu ko ƙwaya gero mai gida.
To wannan da ke daka nawa yi?
Aikata ne na makota mai gida, nake so in kammala su sallame ni dan samu abin da zan sai abinci.
To yanzu kenan ni ba ai ba.
To mai gida kwana 3 fa ina ciyar da kaina, ruwan sha ma fa sai na fita na samo mai gida.
To. Kin san dai ina da hali dai dole a gidan nan ana ci a sha. Kuma sai kiya gan wannan magana to kwantar da hankalinki. In Allah ya da saura kiris a samu wani dunkuli daga wajen mai gari.
Dunkuli ka ce zakka aka fitar mai gida.
A'a Lare ba zakka bace. Kuɗi ne aka tsinta aka kawo mai gari, to kuma duk a gabana na ga yadda aka yi, saboda haka ina sa rai in dai an kasa kuɗin nan sai na samu rabona a ciki.
Sa rai da ci mai kayan wa. Yanzu tsinta kuɗi ma aka yi ka saka burinka haka mai gida akai?
Kwarai kuwa, ai na san dole an raba sai an bani rabona.
To mai gida su waye ma suka tsinci kuɗin kuma a ina aka tsinci?
Yawwa, yaran nan ne da Alolo da ɗan gidan Mati ɗan Ma'azu su suka tsinci kuɗin suka kawo.
Lalle iska na wahalce da mai kayan kara wa'annan shashashan yara. Suka ce sun tsinci kuɗi kuka saka buri, ai wallahi tun wuri ku cire ranku akai.
Yaran da suka yi faɗa akan kuɗin kuma a gabana aka yi, da zaki ji wannan. To bari na fuskanci abin da ke nufi, hassada kike mun. Saboda an samu kuɗi kina ga kamar in an samu ba za ki samu ba, to bari ki ji. Idan aka raba kuɗin nan ko kwandala ba zan baki kan ma ki sare a ciki. Tunda na fuskanci abin naki akwai hasada hasada a ciki. Muna sa rai za mu samu kuɗi kuma kina mun hasada. Ina buta a shiga ban ɗaki. Tana
Jita-jita zancen banza, jita-jita zancen Yaɗa
Lallai mai gida. Iska na wahalce da mai kayan kara. Daga ji an yi tsintuwa kawai ka saka buri gaba ɗaya a kai. To Allah ya kyauta.
Dakata malam. Ina za ka ɗauki bulala da sauri za ka fice alhali baka sallama matan gidanka ba.
Haba Atine, me yasa yake min haka ne dan Allah? Ni fa a garin nan fa kowa tsoro na yake yi. Amma ki har zari min da yake kina nuna ni da ɗan yatsa.
Wane ne aje na gidan nan in ba kai ba? Kuma ci na da sha na duk a ƙarƙashin ka suke. Ko ko ni ma zane ni za ka yi da bulalan kamar yadda kake zane maza a fadanka. Ka ga kwana 3 kenan ina baka bashin kuɗi.
To albishirinki. To yau idan na dawo bayan bashin da zan biya ki ma har wani abu zan ƙara miki akai. Mai gari ya mana alƙawari zai ɗan sallame mu.
Allah mai gida?
Allah kuwa.
Ta samu kenan? Ba ni labari mana.
Mai gari zai sallame mu. Ki sha kurminki, komai zai saisaita. Shi yasa nake sauri in koma fada.
Allah sarki, ai da ka mun bayani da ba zan tare maka hanya ba. Yau ma ni da kaina zan ranta ma cefanin. Kuma ni da kaina zan je kasuwan zan siyo mana karfashin zan mana farfesu mu sha mu sha daɗi.
Allah sarki ta wajena. Na gode, Allah saka miki alkhairi, Allah bar soyayyar nan. Kawo ta nan, kawo ta nan. Yan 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 yan. Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, duk irin wannan abu in aka tsaya aka yi nazari.
Wai ni dakata. Shin Bulaliya bai san cewa na fito ba ne ba? Shi baya aiki da hankali ne? Ya kawo yaran nan a yi maganan nan ta ƙare.
Ranka ya daɗe, ai na je na same shi har ƙofar gida. Za ka gan shi. Na ce kana neman sa, yanzu a gan shi.
Amma magana 100,000 ai ba nan take ba fa. Ba ƙananan kuɗi ba ne ba.
Ranka ya daɗe, ni ma nan da ka ganni dako nake yi. A zo kuɗin nan in an samu masu shi to a bamu la'ada.
Ranka daɗe, ni a shawara ta batun ma ciki ya bata taso ba. Kuɗin nan naka ne, a ƙasar ka aka samu. Kai ne shugaban ƙasar nan, kowa gaba ɗaya ƙarƙashin ka muke. Domin kuɗin nan naka ne, ba wani ciki da za a yi.
Ku tsaya don Allah, kar ku rikita na, kar ku ruɗa ni. Kai, ita dukiya in ta yi kuka sai wurin mai ita.
Eh, haka ne.
Saboda haka wane ne shugaba da a wurin nan ne?
Kai ne.
To kuma kuɗi a gansu ainawa ne.
Haka ne.
Kuɗin ma a ɗan fifita muku dai abin da za ku dan ji daɗi kuma. Yanzu a basu to ka gayan waye gaji arziki cikin su?
Babu.
Daga wanda ya gaji kuɗin cizo sai wanda ya gaji kwarkwata a cikin su. To kuma shikenan sai a ce za su riƙe arziki.
Wannan abun. Sai da tun a can da mun sulhunta.
Ku zauna nan, ku zauna nan.
Sulhunta ne. Da mun sulhunta da kai tun a can ka yadda tun da abin nan duk bige ne ma.
Allah taimake ka. To ku shiru. Ga sunan ranka ya daɗe.
Ku sulhunta a tsakani ai ba a taba bayan Allah. Yanzu na ga sun yi lilis, za mu yi magana da ku ta natsuwa yanzu ai ko?
A nitsa nake wallahi ranka ya
Na gode, dama kai ka zo da hauka. Na ce ma kai shiru za mu yi magana, ba hauka za ka yi mana ba, amma ka
Ko watan 7 yanzu bai kai ni nutsuwa ba.
Ina kuɗi?
Kuɗi. Ka ba da kuɗi. Dan
Ranka ya daɗe, kuɗi suna wurinsa.
Kai.
Bulaliya sun da kuku yaran nan.
Sun da kuɗi ya da kuwa.
Ranka ya daɗe, ko dai shadda ce mu iya dukan da za a yi mana kenan. Maganar gaskiya ita ce ranka ya daɗe, muna zaune da ni da ɗan Ma'azu kamar yadda muka saba a dandali, muna majalisa da shi. Wallahi ranka ya daɗe, yau ce ta yau kawai sai muke santin talauci. Muna santin talauci sai ɗan Ma'azu ya ce ina ma a ce mu tsinci naira 100,000. Sai na ce alhamdulillahi idan aka tsinta, saboda na fi shi yawan bukatu. Sai na duba na ce to zan ba shi 5,000. Shi ne fa abin da ya jawo abin nan. Kar ka daɗa kar ka raɗe ranka daɗe. Tun a can da ya yarda da 5,000 ɗin nan ma da an wuce wannan gun. Amma yanzu gashi ya jawo mana mun ci duka, mu ba dabbobi, amma ranka daɗe mun sha duka akan abin da babu su. Kuɗi dai babu, hira ce kawai. Kuma kaga nan gaba ai haihuwar mai haihuwar fara haihuwar horon mai jego ce ranka daɗe, ba za mu ƙara ma irin wannan hirar ba.
Bulala. Ranka ya daɗe, ranka ya ɓaci.
Ku raka min su.
Kawo nan, kawo nan, kawo nan, ransa ya ɓaci.
Mutanen banza, mutanen wofi. Kurin muna cikin natsuwa ku jawo mana rashin natsuwa. Muna cikin rufin asirinmu ku nemi tayar mana da hankali ba gaira babu dalili.
Kafirta sai yan uwa su yaɗa ta hankali ya binne ta.
Yanzu ni babban duk babban abin da ya fi damuna.
Eh, ranka daɗe.
Ba maganan ka bace ba.
Ranka ya daɗe.
Ka sani ne? Dole ka bari in gama dole.
Ranka ya daɗe, kai fa ka jawo wannan matsala.
Dole ka bari in gama magana.
Ranka ya daɗe, kana kallon dai bulala ta ko? Kai ka jawo matsalar nan ranka ya daɗe.
Sun wartsake sun gudu.
Ni yanzu duk abin da ya fi damuna.
Ranka ya daɗe.
Me zan ce wa
Kai dai haƙuri ranka ya daɗe, guduwa suka yi.
Me zan gaya wa mai ɗaki?
Ranka daɗe.
Na sa ta karɓo kuɗi wallahi tallahi an yi buƙata.
Lalle da kai ka ja mana wannan abu.
Ta yi can ɗin kuma ku je bayana za ka yi. Ku yi can, ku yi can, ku yi can.
Ni ina ruwana. Ni ina ruwana.
A'a, can duk abin da za ku yi.
Ranka daɗe, nawa za a yi masa?
Wa?
Nawa za a yi masa?
Sarkin noma, sarkin noma, sarkin noma, sarkin noma. Ana ta bugawa ne? Ya. To ya noma ana ta bugawa?
Alhamdulillah.
Haka ne, ai haka ya fi a san mutum a san sana'arsa.
Babban zagi kenan. Gwaran ma ni an san aiki na. Kai kuma yanzu ina ka nufa?
Gaskiya ne. To duk ba wannan ba, ni yanzu daga kasuwa nake, an kawo dabbobi. Saboda haka shine zo in gaya maka dan kar a zaɓa masu kyan, ka je da wuri ka zaɓi wacce kake so.
Ikon Allah, wannan zamanin an zabura mutane. Kullum yanzu a cikin neman kuɗi muke, kuma sannan kuɗin sun ƙi samuwa.
Kada ka bari kawai, ai talaka yana cikin wani hali, rayuwa duk ta yi tsada an gaya maka, duk an ba an burkice wallahi.
Wannan abu haka yake, ni babban bakin ciki na wannan ɓangaren siyasan nan kullum jiya yau.
Hau, ai ita wani zancen siyasa kaga babu wutar lantarki, babu ruwan sha, ilimi ya taɓarɓare, hanyoyi sun lalace, babu magunguna asibiti, kai abubuwa duk sun bi sun rikice in ga maka gaba ɗaya. Kawai abin da ya kamata mu yi sai addu'a kawai.
Kai ma ka faɗa. Don wannan hali da muke ciki babu wani abu za mu dinga fama da shi illa addu'a. Domin wannan hali da muke cikinsa sai dai addu'a kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Am kaga zaka je dai ni na ga maka zan koma kasuwa yanzu.
To shikenan, sauka lafiya. In na tayi da kayayyaki na da wuri zan bulla. Na je na dan samu. Je dan samu dan siyo su. Saboda lokacin yanzu.
Wallahi mai gari ya shigo gidan nan sai na ci buru ba. Ya maida ni wannan Bause. Ya ce zai kawo atamfa, ya ce zai kawo komai kariya.
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane, in wani ku ya tone ba za a sake kalla ba.
Menene? Ka sigo ka zo ka yi zo nan ka yi tagume kamar kayan wanki, menene ya faru?
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne.
Zan baki, ban samu kuɗi ba ne ba a yanzu.
A'a. Ka ba su kuɗi dai su kayan dinki, jibi ni biki fa. Yaushe ne ya kai wa telo ya dinka? Babu. Wallahi in ba ka ba su kuɗi ba, zai kama akuya da rago ya kai kasuwa ya siya.
Ki yi haƙuri, tunda na ce da ke zan baki kuɗin nan, duk inda zan je in shiga in fito, in samo rance in baki kuɗin nan zan baki.
Kariya ne de, zai sayar da daba, zai sayar da akuya da rago.
Ni ke ƙarya? Subhanallahi. Wai me yake damun ki ne iya Musa? So kike ki sabauta ni?
Eh? Sabata, eh sabata shi zai yi. Ka zama yaro keremi. Idan ya siya da akuya ya siya tafa ya dinka ya yi kyau, in ya fara rawa mai geri mata mai geri za ka ji daɗi mana.
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Kar ki taɓa min dabba ko ɗaya. Duk inda zan nemo rancen kuɗi zan shiga in fita. Zan zo in baki.
Eh, bai yarda ba fa, kwata kwata bai yarda ba. Jibi ni biki fa. Eh? Idan ba ka ba su kuɗi ba zai dawo akuya da daba ya kai kasuwa ne gaskiya.
Iya Musa, iya Musa, kina ina ne?
A'a, menene kina ina? Ina ya tafi gani ga gasi kuma yana tambaya ina yake.
Ki ji da kyau. Kar ki taɓa min dabba, kar ki kama min dabba. Idan kika ki, kika kama min dabba, kin san baba na Ilori?
Kana nufin baba nan wa?
To zai ji ki. Kai ba ma jin ki zai yi ba ma, zai ganki ido da ido. Sai ku je can ku ci gaba da cin kulele da kafa da alale da amala.
Ya gansi mana ba babansi ba ne ya. Babansi ne mana. Zai siyar. Zai siyar. In ya siyar zai je ya dinka atamfa, ya sa riga, ya yi rawa ma ba eh. Ya yi ijoyoyo. Wallahi mai gari zai siyar da rago.
Wallahi kar ki taɓa min dabba.
A'a.
Kai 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 kai. Altine? Me kika dafa a gidan nan na ji gaba ɗaya ya tunnuƙe da kamshi?
Fefe soup na mana.
Fefe soup, fefe soup me?
Na kifi.
Amma Altine da gangancin tsiya kike. Ana cikin wannan yanayin na tashin hankali amma har ki ɓata lokaci kina wani farfesun kifi?
Ban gane da ganganci nake ba, ba mu yi magana da kai ba.
Eh fa gaskiyar ki fa. Mun na yi alƙawari cewa zan kawo wani abu ko? To wallahi in gaya miki Altine sai dai in ce ki haƙuri da abin da zan ce miki ta leƙo ta koma ne.
Ban gane ta leƙo ta koma ba.
Alƙawarin da mai gari ya mana kawai wani abu ne ya bullo na jita-jita. Kuma jita-jita kin san shirme ne in ba a tabbatar da abu ba.
Aiko wallahi tallahi jita-jitan sai dai kare a kanku. Don ni wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Biya ki kuɗin ki?
Wallahi sai ka biya ni.
Haba Altine, kin san mun saba da irin wannan. Kin san ni da ke mun yi wani abu ma fiye da wannan. Don haka ki zo mu je daga ciki za mu dan sasanta na sani.
Wallahi babu wani daɗin bakin da zaka mun, wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Ki zo mu je daga ciki, zo mu je.
Jita.
Jita-jita zancen banza, jita-jita zancen ƙarya. Yaɗa jita-jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu.
Shi ma ba kuɗin ba ne. Duk suka bi suka wahal da mutane. Da na saka ne da me zai kai ni ma?
An dawo?
Na dawo ba nauyi. Ashe yaran nan su dan ma'azu duk ƙarya ma suke, ba ma kuɗin ba ne. Duk na bi na sa dai da kuɗin nan.
A to mai gida, ba na gaya muku ba sa rai da ci shi yake kayan waya za a yi ba ku ɗau buri ku saka a kuɗin tsintuwa da ba naku ba.
Kin kusan kuɗin ba dole mu sa rai ba, kuɗi ne ba masu tsokar gaske.
Na lallai ashe zuciyarku ta mutu. To yanzu dai ya muke ciki, ba mu da sauran garin tuwo a gidan nan.
Ai kaji, ai kaji. Bari in je shagon Malam Mudi. In ce inda ɗan gari ya ɗan sake bani, in na samu gaba ɗaya sai in haɗa in bashi. Saboda haka kafin na dawo ki tsaye da sanwa. Tsaye da sanwa Larai. Bari in je. Tsaye da sanwa. Aikin banza aikin wofi. Da duk wahalar mu ma kun san kuɗin nan ba samu za a yi ba shi.
Mai gida kenan. Ai dama na gaya maka iska tana wahalshe da mai kayan kara. Kuma sa rai da ci yana kayan wani har da cika buri. Na gaya muku kuɗin nan shiririta ne. Har kana ba za ka bani ba, gashi kai ma baka samo komai ba. Sai bakar wahala da aka je aka sha.
Wato Malam Mati.
Ina jin ka.
Wato abin nan yana ɗaure min kai. Shin wai duniyan nan ina za ta kai mu ne, ina za ta da mu? Kaga na farko, rashin gaskiya, rashin amana, cin mutunci ya yi yawa a cikinmu. To me yasa haka ne?
Mudi, ina mai tabbatar maka yau da iyayenmu za su dawo duniya su ga abin da yake gudana a doron duniya, ina mai tabbatar maka wallahi da gudu za su koma kabarinsu.
Wato Malam Mati.
Ina jin ka.
Uwa uba ma. Wallahi mugayen halayenmu su suka jefa mu a wannan halin da muke ciki, kuma yana mafita. To kaga na farko yanzu kaga babu kuɗi. Idan ma kuɗin suka samu, to wallahi babu albarka, sai ka rasa inda suka yi.
To ai abin da nake so ka gane a yanzu fa halin da muke ciki, ruwa ya riga ya sha kanmu, ba mu da wata mafita illa addu'a. Addu'a kuma ita ce mu koma ga Allah mai ta istighfari da hailala, ita ce mafitan mu kawai yanzu.
Wallahi gaskiya ka. To gaskiya ke faɗa wallahi.
Ne kawai.
Wai dan Ma'azu, kana da labarin ku kashe-kashen da ake a cikin garin nan?
Kashe-kashe a yanzu ya zama ruwan dare.
To amma gwamnati tana ganin irin wannan kashe-kashen da ake ba za ta ɗauki mataki. To in haka ne, menene amfanin gwamnati, me amfanin shugabanci da mai garin garin nan? Kashe-kashen fa ya wuce duk yanda kake tunani. Wallahi jiya da na fita ina gaya maka da ƙyar na dawo gida, da ƙyar na dawo.
Allah.
Wallahi.
Alolo. Wallahi na sani, shi yasa ni al'amuran ma ba sa ɗaga min hankali. Wasu lokutan sai ka ga wai saboda wani shugaba zai zo duk abu a shiga hakkin mutane, a hana mutane wucewa, a hana mutane neman abincinsu. Wannan wulakancin da mai kama sai ka ce dabbobi ake mulka. Yanzu idan aka zo aka ɗauko misali mai ciki ko za ta haihu.
Madala, soka lafiya, soka lafiya, soka lafiya. Ka gan shi nan duk irinsu ne, shi ya fi wannan, ya fi kowa munafurci da kake ganin sa, wannan irinsu da kake gani ko aljanna zaka shiga sai sun leƙa sun gani hawa na ɗaya ne ko hawa na biyu.
To ai shi yasa ni na ce idan jifa ya wuce kanka, ka rufa kanka asiri ya faɗa kan uban kowa.
To ni abin da nake gani, na niyya da zan je in gaya wa mai gari, domin wannan fa abu ne da za a sa ido a ce a yi shiru ba, domin idan ka zuba ido wannan abin nan gaba baka yi saka fito ƙofar gida, wallahi baka yi saka fito ba, ina gaya maka wannan abu.
Kai fa ba ruwanka, ba ruwanka, duk abin da za a yi aje a yi. In jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa.
Ba abin, alhamdulillah. Ni yanzu ba ka san me zan yi? Ina tunanin ƙarasawa za mu yi gida, dan nan gaba ma ina tunanin nan ɗin ma ba za mu samu hanyar wucewa ba. Mu je gidan su ɗan Funtuwa, saboda ka san akwai raguwar ƙara'i tsakanin mu da shi. Mu je.
To shikenan, mu je.
Uban daba, labari ya ishe ni yanzu yanzu ne ya same ni cewa ana nan ana wa 'yan uwanmu illa. Yanzu haka za mu gani da ranmu da lafiyarmu, muna ji muna gani, muna da kuma dama a hannunmu. Kawai sai a dinga kashe mana 'yan uwanmu, an sare musu kayuka, an gurgunta wasu, an talauta wasu, sun kashe wasu, haka za a yi.
Alhalin kuma duk ga ƴan uwansu nan muna tare da su a nan, suna dariyarsa, suna warkata musu, suna siyan gidaje, suna siyan motoci. Ya mu kuma a nakasta mu, a lalata mana rayuwa. Idan mun isa shege muke. Shin haka za mu zauna mu zuba ido ana ganin a lalata ƴan uwanmu? Ye, me amfanin ku? Me amfanin wayewar ku? Me amfanin ƙarfin ku? Ga ku da dama, ga ku da kowane irin abu. Wallahi ba za mu bari ba. Saboda haka wajibi ne, labari ya zo min sun mana illa fiye da yadda ba ku zato. Don haka mu ma da suke nan ba za mu bari ba. Hey!
Bala.
Na'am, uban daba.
Farkon farawa ma za mu rabe na nan. Za mu yi kiliyarin ɗinsu.
Shi ne barci.
Kuma dukiyarsa ta zama tamu.
Haka ne, e ganimar a kawo min sai mu zo mu raba ta bacin kun gama, sai da ganima ce a daddatsa ba kowa. Hey!
Kai. Sai mun kawo magani mamma.
Uban daba. Yaya kuna ji da cire kayuwa, kuna ji da cire hannu, kuna ji da nakasawa, kuma ku tsaya ɗiban ganima? Ai ku tattaro ku kawo min, ni sai in tsaya sai in gama raba kowa in ware mata tasa, kuma ganimar da zan ware maka uban daba ba karama bace. Sai uban daba.
Janwai.
Ya aka yi mai gida?
Buhunan makaman nan suna nan.
Makamai suna nan, kuma muke jira ka bamu.
Watan shan jini ya kama.
Kalas. A sha.
Sai dai ka tanadi buhunhunan wuri.
Ya, an tanada. Akwai hannaroci da balalin. Duk ba za a rasa ba. Kayan buguwa ba? Yanzu zan muku oda mota mota ku sai kun sha shi kun bugu nak.
Mu fasa.
Ku fasa. Kar ku fasa. Ku fasa.
Jita jita zancen banza, jita jita zancen ƙarya.
Kai, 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 mai gida, subhanallah.
Uwar gida.
Me ke faruwa haka na ka ɗauko wannan sharɓeɓiyar wuƙa kana ta wasa ta?
To ai uwar gida kamawa ta yi. In ban da abinki ai ruwa baya tsami banza. Ba ki da labarin arna suna can garuruwansu suna ta kashe mana jama'a? To na me a nan ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba mu ma?
A'a mai gida, ba a haka. Allah ya tsine ma dukkan wanda yake tada husuma a cikin al'umma. Da haka ina so ka yi haƙuri, kar ka ɗauki doka da hannunka saboda kai ba hukuma ba ne.
Wa'azi yanzu dai zaki min kenan. To wannan wa'azin naki ni ba zan ɗauke shi ba. In kuma kina so na ji wannan wa'azin, to ko ɗauko miki duro ne?
A'a, ni ban ce maka ba.
To saboda haka ki min shiru, tafiya za mu yi sai mun je mun yi musu fata-fata.
A'a mai gida, ba a jihadi cikin jahilci. Wannan ba jihadi ba ne. Wannan ɗaga hankalin musulmai za ku yi da al'umma.
Ni ne jahilin kenan.
A'a, ni ban ce maka jahili ba mai gida.
To na fuskanci daidai ba za ki gane ba. Mu tafiya za mu yi kawai, ki mana addu'a. Addu'a ki kawai yanzu muke buƙata.
Allah ya kiyaye.
Yawwa, amin saboda annabi.
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane.
Wato Malam Mati, ka san abin da yake faruwa ko yanzu a garin nan?
Game da me fa?
Wallahi jita-jita ce take yawo cewa wai matasa za su faɗa ƙabilu a garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wannan halin da muke ciki na bala'i, muna halin kaka na kayi, ake so a jefa mu a cikin yaƙi. To ina mai tabbatar maka fita ma sai ta gagare mu.
To in dai wallahi ba a ɗau wani ƙwaƙwaran mataki ba akan wannan jita-jitar har aka sake, to wallahi za a yi mummunan asarar rayuka da ta dukiyoyi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya shirye su.
To Allah ya sauke.
Amin ya rabbal alamin.
Zancen ƙarya yaɗa jita jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba.
Haka kawai ni ya fi.
Ya Musa, menene ya faru?
Ah, zai tafi ne.
Ina?
Zai tafi garin si. Eh, mai gari bai ke ji ba ne a cikin gari ana ta kasa bere be zai tafi gida o.
Jina ke, waye gaya miki?
Ha, abu ya bi duka gari ana ta fada mai gari ke bai ki ji ba ne ya.
Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da zai faru a nan, ba wani zance na yaƙi. Magana ce ta fito daga bakin mutanen banza, kuma magana banza ce. Babu wani abin da zai faru a cikin garin nan ni ban sani ba, ni ne mai gari fa.
Ko me za a yi dole sai na sani. Ki kwantar da hankalinki. Ba wani abin da zai faru.
Mai gari bai zai iya zauna ba fa, da Allah da Annabi ka samu mota ka kai shi tesa, a kai shi garin su ya dakun o, eh, a zo a kashe mutum a nan gari a nan kauye, bai zai iya ba fa.
Kinga, da Allah ki bar wannan magana. Babu wani abin da za a yi a cikin garin da na wani tashin hankali. Kina ji na da kyau?
Ah, Wọ́n dún bù mí.
Ya Musa. Da Allah ki bari. Ji mana. Ni ne mai gari, ba wani abin da za a yi ana. Eh?
Ah, mai gari.
Kuma yanzu idan ma ana kashe, to nan za a zo a kashe ki ne nan?
Ah, ah, za ka kashe shi mana.
Gidana?
Eh, Ah.
A nan a cikin cikin gidana? Ki bari. Ba gaskiya ba ne ba. Yanzu Je mana.
gidansu da Allah.
Zan fita yanzu in shirya, zan cire wannan rigar, zan yi rawani na, in koma in je in zauna. Zan sanya a binciko waɗanda suka shigo da wannan ma maganganu. To ai ni ban san ta ba. Wanda ya kawo waɗannan maganganun ma zan nemo shi, kowane ne shi. Sai na nuna masa iyakarsa.
Ah, mai gari bai zai iya ba.
Jita jita jita.
Abin da za a yi.
Haka haka. Mai gari zai tafi.
Ya Musa. Ni na ga ba za ki je ko ina ba. Eh? Haba do Allah.
Koya to ne ba za a sake kalla ba. In ka jiyo ta kafirta sai yan uwa su yaɗa ta. Hankali ya binne ta ko ba a sake kalla.
Zagi, ina kake sauri ne haka zaka tafi?
Bulaliya. Kai baka san me yake faruwa ba ne a garin nan? Mutane suna nan suna shirin za a yi yaƙin kabilanci a garin nan.
A'a, ni ba abin da na ji. Me yake faruwa?
Duk baka jin abin da yake faruwa? An ce suna can area su, suna nan suna kashe mana mutane. Shine mutanen nan su ma suka ce to za su fito su ma su ɗauki fansa.
Dakata Zagi, dakata Zagi. Ka taba ji a kafafen labarai ko kuma irin yar wayan nan ta yanar gizo wanda suke dan danne danne ko kuma a radiyon gidanku? Ka ji? Ka ji wannan labarin?
To banda abinka kawai, tunda abin haka ne mu ba sai a je a ɗau fansa ba. Shine yanzu zan je gurin mai gari in gaya masa dan ai maza a ɗau mataki na gaggawa.
Kai daidai kenan, kawai jita jita ne.
To shine ai.
To a'a, to ai sai mu je gurin mai garin.
Mu tafi gaba ɗaya.
Ni ma na fasa inda zan je.
Mu je gaba ɗaya.
Da wai Gewaya zan je ta gona ta.
zo mu je.
Jita jita zancen banza, jita jita zancen ƙarya. Yaɗa jita jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba.
Allah gafarta malam. Har na wuce na ga kamun kama da wani Bayarabe abokina Musa. Sai magana nake ma kai shiru, sai ka ce wani karangadi. Kai kurma ne kai. Kai. Amma wannan kama da mai tai kama. Kaga. Ka ajiye wuridin da kake yi ko kuma in tuge ma wani rawanin da yake kanka.
Lado, tun da kin gane ni, don Allah, don Annabi, don Allah ki rufe asiri na. Ki rufe asiri, mutane gari wannan sun ce za su kashe mu. Shi yasa na sai bari in rufe ido in gudu mai gari wannan.
Kana ta cewa in rufa maka asiri, ka sa wani rawani ka rufe fiskanka. Wai me kai ne da kake cewa za a kashe ka?
Mutane naku sun ce za su kashe duka yare da yana gari wannan. Shi yasa da shago da komai na bari sai in gudu kare in koma goma su.
Ha. Wannan magana da kake aikin banza ne. Babu wani abu da ya faru. Shawarar da nake baka, ka zo mu je mu samu mai gari. Dukkan bayani zaka ji daga gare shi. Kar ka damu.
Lado, kina nufin saki ma mai gari magana ba sa kishi ni ba?
Ba abin da zai faru tunda na ce ma zan ma mai gari magana. Komai zai zo da sauƙi.
Ah, to ni Ni zuciya na ne yana ta faɗi, yana ta faɗi.
Mu je kawai. To zuciya kai faɗi ba sai a sa abu a mayar ma ba a sa dutse a danne. Ai ba abin da zai faru. Mu je kawai.
In ka jiyo ta kafirta sai yan uwa su yaɗa ta.
Mu je.
Hankali ya binne ta ko ba an sake kalla ba. Jita jita.
Tela, tela, tela! Tela!
Koko ita zato.
Tela, tela!
Kai, kai, kai! In ka fasa min danni uban lokacin da na haɗa dannin a gaban ka na haɗa. Eh, ba shi hauka ne?
To, yanzu ina so ka ba ni kuɗi na, ka ki ka ba mu kuɗin mu, August ya shige, September ya shige, Eh, ka ki ka ba mu kuɗin mu, shine mun zo karɓa kuɗin mu, a'a.
Ni ban san mutuncin wannan abin da kake faɗa ba. Na san mutuncin Al-Muharram, a Rabiul Awwal, Rabiul Sani, duk na san wannan mutuncin wannan. Ni ban san abin da kake magana.
Allah yau ko mutu bai zai raba mu da ka ba, sai ka ba mu kuɗin mu.
To ko za ka mutu a banza. Wallahi dan ko sisi ba za ka samu ba, kuma ba gaya maka ba ka da labarin cewa mutanen ku sun samu mutanen mu suna ta kashewa a garin ku. Kuma yanzu matasan da suna nan sun wasa wukansu da adda, yau da daddare nan sai an yanka ku. Kuma ni da kaina ma har gidan ka zan je na yanka ma kai yau da daddare nan yau. Ba imani ne da sosai ba. Kan nan sai an yanka shi.
Sela, wanda maganan gaskiya ne.
Ni ne fa shugaba fa, kwamanda kuma na gaya maka.
Sela, da Allah ka yi haƙuri ka ɓoye mu ko kuma ka gudu da mu a gare ne mu bi ta wani hanya da ba a san da shi ba.
In ɓoye ka? Hauka nake.
Sela, Sela ka taimaka.
No za ka biya ni?
Gaba da kuɗi na burka.
To banda sai ka kara mu alquran. Sai ka kara mu zan fitar da.
Ide to kare ka ni mu je ɗaukan kayan na zai baka ko menene
Mu je ka ɗauki kayan naka, amma sai ka biya ni mu je. Dan wallahi ni da kaina zan yanke kanka.
Na gode Sela.
Mu je ka bani kuɗin, mu je. Mu je gidan naka. Wallahi dan ba mara gaba zan ba.
Jita-jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane, in wani ku ya ne ba za a sake kalla ba. In ka jiyo ta kafirta sai yan uwa su yaɗa ta, hankali ya binne ta ko ba a sake kalla ba. Jita-jita kalami ce, koko ita zato ne ce, kuma zunubi ne ce, ban so na aika ba. Kyawun batu na kai.
Bari na kawo miki ruwa ki sha, kin ga ban ma gama girki ba.
A'a, bana buƙatar komai. Yanzun nan na fito daga gida, dama gulma ce ta fito da ni.
Gulma kuma? Ba ni labari na sha.
Shin kina da labarin matar mai gari Iya Musa tana shirin guduwa ta bar garin nan?
Ta gudu kuma? Ai wallahi ba inda za ta, bata isa ba sai ta biya ni kab bashin da nake binta.
Ai gudun na dole ne, an ce yaki na kabilanci zai farke a garin nan.
Haba Atine, da iliminmu da komai ai ba za a maida mu jahilai ba. Inda wani abin na faruwa a kudu ai da an faɗa a kafafen yaɗa labarai, kawai barayi ne da 'yanta da zaune tsaye suke son buɗe kasuwarsu.
Ai kuwa biri yayi kama da mutum.
Yo mu mazajenmu ma da suke tare da mai gari.
Wannan gaskiya ne, ni ma bara na tsuke baki na daina yaɗa jita-jita.
Ai kwa daɗe ya fi alheri.
Muna rinin Allah, baƙin mutum sabaturiya ta kallo. Ɗan autan fuka-fuki mai lalata abokin tashi. Kai baki, zuciyarka baka, kayanka baki, takalminka baki.
Ɗan mazoza jikan ƙozo, sadari malafar duniya, sama ta yi wa yaro nisa, alal alolo alalan gero haɗa ka sai wanda ya iya.
Wannan haka yake, ai wanda ya iya ɗin ma sai ya yi da gasken gaske. Nawa ne suka iya haɗawar amma da suka zo sai da na kwaɓe musu.
Gaskiya ne.
Wai kuwa ɗan Ma'azu, ka san abin da yake faruwa ku a garin nan?
Ina jin ka.
Ai ka san mu ne tsoliyar duniya, mu ne kafar kare mai yawo fa, mun san gida gida wani bai san namu ba.
Gaskiya ne wannan.
Ai matasa ne suka fara shiryawa, ka san an ce faɗan nan na gabas ya zo nan. Saboda haka to mutanen su suna Na kudu.
Na gabas ko dai na kudu? Eh.
Ai ka san ni da gabar da kudun duk haɗe da To wai shine sun fara farwa mutanenmu.
Ina jin ka.
To saboda haka shine na ji an ce matasa sun yunkura suna nan sun fara shirye-shirye, za su ma za su afka musu.
To ai wannan dama ce mai kyau. Kaga to amma me kake shiryawa?
Ni abin da na yanke da wannan sagadarin da muke muna ta kewaye kwararo kwararo, mu je mu samu kafta Alhamdulillah, mu samu makamai maka maka, ka fahimce ni ai.
Ba aikin fari balle na baki.
Idan muka samu wannan makamai maka maka, mu riƙa tara loko duk wanda muka gani da irin kayan shiga arnan nan, ko da wannan Sadiq Mafiya muka gani, mu afka masa ko ya ba mu kuɗi, kaga mu mun samu kasuwancin mu.
Wai mu haushi da tafka. Eh.
Mun samu kasuwancin mu, ko ya ka gani?
Eh, wannan gaskiya shawara ce. Kuma wata dama ce ta zo.
Yawwa.
Wato kai wannan kwanyar taka fa ba a banza ba.
Kullum na gaya maka.
Na fi fuskanci kamar fa ba a yi asaran kuɗin tara ba.
To kullum na gaya maka sai ka riƙa rena kwakwalwata, kuma kwakwalwar nan ta da kake gani tana mugun ja. To da kai asara kuɗin tara ba gwara ne kai kuma da aka yi asara ai a kwararo kake karewa. Kullum aka tura ka makaranta dai ka zo gindin bishiya ka laɓe ka kira mai dan malele ka riƙe wa baba dudu a dan kira.
To ai an ce abokin damo guza.
Eh, amma ni ba guza ba ne ba. Kai dan Ma'azu, wannan harkar fa sai ka cire tsoro.
A cikinta saboda wannan shegen tsoron naka idan ka ce za ka yi shi ba abin da za mu amfana.
Kai shegen sama, kallo na kawai kake yi. Ai ko kwarjini na fi ka. Ko bari a shiga fagen faman ka ga Aikin da za a yi.
Ka dai fi ni duhu dai. Ga wani nan ya zo kai da ganin wannan.
Daidai ne alalan gero alalan tsiya, ka bari mu gama tuhumarsa tukunna. In yayi mana abin da muke so ya fanshi kansa.
Me za mu tuma? Ai da ganin wannan ka san ba namu ba ne ba. Ka far masa kawai.
Wallahi ni naku ne cikakke dan
Ya kai muka ganka da wannan kaya?
Wannan kaya ne a irin na mutanen.
Kai wane yare ne?
Ni ba Fulatani ne.
To ai shikenan, wannan abu ne mai sauƙi ai. Ai inda aka ne mu muke da abin tambaya. Karanta mana Fatiha, idan kuma ka sake kai ba daidai ba, kai da na juyar da kai. Fulle maka kai muna jin ka. Shaura ka yi bismillah kuma.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
To ya kaji dan Mu'azu ya karanta daidai ne? Dan ka san kai ne mayan makarantar allo. Ni tun muna yara ka san dama ba karatu nake yi ba.
Kai, to ai ni da kai san makal. Kai dai in ka ji ka gamsu da abin da ya faɗa, kawai ka ba gaya min, in kuma baka gamsu ba kawai gaya min.
Ai Ni ka san da yake lokacin muna yara ma ka san ba zuwa na
Wallahi ni dan uwanku ne.
To Mu fa ba mu gamsu ba saboda abin da yasa ba za mu na ji kana kiran wai wane ne alkiyama.
A'a.
To alkiyama ka ce ta tsaya kenan. Ka san me za a yi? Ka san me za a yi?
Wani abu.
Tunda dai ka ninke mu, in ma daidai kai in ma ba daidai kai ba, kawo wani abu ka kama gaban ka. Idan ku kai cire maka kai na juya ba sai
Wannan ai zalunci ne ai.
Ka kawo wani abu.
Ku ya haƙuri, ku ya haƙuri.
To kawo, kawo. Mu za ka ninke ka yi abu ka
Kawo nan.
Ba da ku da Allah.
To a ina.
Mu da Allah?
Kai. Ya firgita. Ya firgita.
Ashe yana da gudu.
Amma fa ka san ya firgita sosai. Ya ɗauka kai ɗin na gaske ne ai.
Kai ya gani a dungula a gabansa, ɗauka ya gamoyi.
Eh, ai ka san ni ɗin da yake ina kama da aljani ya firitu. Shi yasa dole ya firgita ai. Yanzu nawa ya bayar ka duba?
Kaga, kai dai tashi mu je kawai.
Mu je ina?
Ka zo mu je.
Ni fa ban fiye san irin wannan mu je.
Kai sau nawa kake ninke ni? Na taɓa ce maka wani abu?
A ina na ninke ka?
Da Allah zai yi.
Dan Ma'azu.
To wai ni wannan jita-jita da wannan ya madidin magana ba kai ba ga mene wa daga ina ma ta fito ne wannan magana ne wai?
Allah ba ka ware. Mu ma masifan nan waye gari maka ita kawai ba su da take ba.
To amma ba zai yiwu ba mu kurun mu zura ido waɗannan abubuwa suna ci gaba da wakana haka ba. Ai da izini na komai ake yin sa a nan wurin. Yankin nan gabaki ɗaya in ce sai na ce za a yi.
Wannan gaskiya ne.
Wani irin shekartakar banza da wofi ce wannan kuma. Mara kan gado.
Gaskiya ne. Ranka daɗe. Allah taimake ka. Wannan magana daga bakin Tsalha aka fara jinta. Shi ne ya tara 'yan uwansa matasa ya yi musu hudar banza da tobi ta shaidan. Irin ta banza haka ta Iblis.
To kai yanzu in ban da lalacewa Tsalha keken ƙato malam a ce wai to matashi ne shi yanzu in ban da lalacewa. Eh? Dattijo irin wannan?
Wannan gaskiya ne.
Ka ji irin ta ko? To wannan ba abin da za mu. Alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Na.
Ƙara na kawo.
Yaro, me yake faruwa?
Garan alola na kawo da ɗan Mu'azu. Sun tare ni a bayan gari suka zare mun makami. Wai ni ba nasu ba ne. Suka ce sai na karanta musu uhu wallahu.
To.
Bayan na karanta musu ma suka ce wai ban yi daidai ba. A hakan ma dai suka cire makami suna so za su sare ni. Ranka ya daɗe suka ce sai na ba su wani abu. Shine na ɗauka na ba su saboda kar su taɓa lafiya ta ranka ya daɗe, shine na kawo ƙara ranka ya daɗe bi mun Kaduna ranka ya daɗe.
Ka ga irin ta ko? Ka ga zancen ko? Ka ga abin da nake faɗa maka kenan. To kun ji dai. Kai yaro ka yi haƙuri, kana ji na da kyau? Tunda Allah Ubangiji ya sanya dai kai ba su illata ka ba, to ka yi haƙuri. Ni kuma ba zan bar abin haka ba. Zan ɗauki mataki irin yadda ya dace. A tara min kowa gobe.
An gama.
Duk inda Tsalha yake, ka je ku zo kafar ka kafar shi. A kawo min shi nan wurin. Na ji inda yadda aka yi aka haihu a ragaya. Ina amfani irin wannan.
Babu.
Uban daba, yaya aiki?
Ai mun gama da su.
Ya? Ina fa unguwar kudu fa.
Yaya su? An afka musu?
Ko ina da ina da ka sani.
A dai mai tuya kosai fa, yaya ita? Dan ba na son ta sha.
Na gaya ma mun gama da kowa, ba sauran kowa. Kawai wata mata ce ma muka samu tana kalmar shahada.
Eh.
Da yake ni ka san ba na kawo ta ga baki ɗaya.
Eh.
Kuma yaran na ma ba na tunanin akwai wanda ya iya.
Eh.
Su ne kawai dai.
To a ita ma ji ta yi, ƙarya take yi. Ji ta yi. Ji ta yi muna yi. Eh, ji ta yi muna yi. Yaya kayan aiki dai enough, ba matsala?
A'a, muna da matsala.
Me matsalar ku?
Matsalar mu makamai za a ƙaro mana.
Uban daba.
Kawai akwai matsalar kayan aiki.
An gama, uban daba. Abinda nake so da ku, yanzu nan zan taka in je gidan mai gari, zan karɓo kuɗi a so gariyo, a so adda, a so barandami, a so kokaraye. Ina fata ka bance ni.
Mu ka san matsalar mu kawai ba mu da amana.
Ya?
Eh, kawai mu fasa.
Uban daba, ban gane ba ku da amana ba.
Ka ji zance cikin hira, ka yaɗa shi kana
Na yadda yanzu kai baka da mutunci wallahi. Ka ga yadda ka firgita Sidi mai shago kuwa, ba ga yadda ya rude ba, ɗauka ake da gaske da bai san dubbulan ƙarya ba ce ba.
Ai kai wannan zancen naka, wannan bakin naka da shegen rakaɗi shi ya fi firgita shi.
Ai albijirinka, ai yanda na riƙa nuna mai ɗin nan na kai mu ba ga yana ba kuɗin na wallahi ko ka ba da kuɗin yankan rago ya tabbata akan ka ba. Yanzu ba mu kuɗin ka gani inda za mu yi. Ina kuɗin suke? Allah kawo. Kai tun da ka taɓa ganin jahili yayi ƙirga daidai?
Eh to ai ni da kai zan da muje. Ni da kai duk san makal. Wani lissafin kai gane kuɗin ma kake?
Kai in kana gane yanzu misali wannan da na baka riƙe mu gani. Nawa ce wannan? Ka riƙe ka gani mana, ai sai ka riƙe zaka gani. Ba ga hoton mutum a jiki ba, riƙe ka gani mana. Ka riƙe ka gani.
Ai ni na gaji da wannan
Yanzu wannan da na baka nawa ce?
200 ka ban.
To ka kai ne sama da ni.
A wallahi baka isa ba.
Ban gane baka isa ba.
Wallahi baka isa ba.
Waye ya firgita shi?
Ni na daina wannan rakiyar wallahi.
Waye kirkiro wannan abun?
Na daina wannan rakiyar kuran. In za ka fito da kuɗi a raba daidai, ka fito da kuɗi a raba daidai.
To na rantse da malikin nasu naira ba zan ƙara ma sai dai in aje duk a mayan mai da kuɗin su a ce ƙarya ake yi. Kuma dama Ka san ka yi ƙaurin suna a cikin garin nan, dama kowa ya san halin ka, kai ɓarawon kaji ne.
Wallahi baka isa ba.
Ga leƙa katangun gidan mutane, ina faɗa za a yadda.
Eh, na duk na yadda, ba ni dai yanzu abu ya fara shigowa hannuna, idan na riƙe in ya so ka gaya min komai ma.
Idan na baka sai na gaya wa Sani Kandi kai ne ka leƙa fa iyalinsa, wallahi sai na faɗa masa in kuma ka To duk abin da za ka
To ka gaya masa mana. ka gaya masa kai iyalan mutane nawa ka leƙa.
Mama Isa. Ah, zai tafi garin mu. Na kwashe komai. Na kwashe kwata-kwata kaya nan zai tafi o.
Haba iya Musa, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru.
Tafiya zai yi. Ina ne zai kwanta da hankali sai ya kasa si?
Mijinki ne fa mai gari, babu abin da zai same ki.
Eh, mai gari kwai. Idan an shigo an kasa si na mai gari yana nan. Mai gari ya tafi mana. Sa kasa si a banza. Eh, tafiya zai yi.
Don Allah saurara ki ji. Duk abin da yake faruwa zancen banza ne, zancen wofi. Ki kwantar da hankalinki. Wasu mutane ne kalilan suka kirkire shi, wanda su ba ma kowa ba ne a garin nan.
Eh, Mama Isa, ka bari wannan sai ce. Idan za ka zo aka kasa shi, wane ne ya sani? Mai gari baya nan. Kuma mutane da suke bin su bashi kullum suna zuwa suna tabayan shi bashi bashi bashi. Ina da kayana zai tafi wallahi.
To shikenan. In dai kin yarda da ni, ki kwantar da hankalinki, ki zamanki, ba abin da zai same ki. Ni kullum zan dinga shigowa ina taya ki hira a matsayina na maƙociyarki.
Eh, Mama Isa, ah, saka sigo. Ah, nan gode sosai. Nan gode, nan gode, nan gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Ko da waɗansu marasa kunya za su zo su taɓa ki, ni kaɗai na ishe su. Ni fa basaraukiya ce, tun ina ƙarama nake ba maza kunya.
Eh, Mama Musa. Ai baka taba fada mun kai kana da kirfi ba, kai mai kirfi ne. Ah, nan gode.
Ai ni inda namiji ce, to da an yi gagarumin mayaƙiya a cikin garin nan.
Ah, na yarda Mama Isa. Ai daga ganin si wannan bon bon nasi wannan kasi kasi mai ƙarfi ne.
Wallahi nan yadda.
Ai kakana shine sarkin dawan garin nan. Kuma kafin ya mutu ya bani tsimi na sha.
A'a. Menene simi? Simi mene?
Mai gida, wai yanzu me ake ciki a garin nan game da wannan masifa da ta ɓarko mana dare ɗaya?
Ha ba Lare, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Tunda kike jin ana yin wannan abin, kin taɓa ji wani abu ya samu wani ɗan kusa da mu ko ɗan cikin garin nan? Ai ba zai yiwu ba.
To ai sannu sannu dai ba ta hana zuwa. Kuma kaga in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ai an ce ka shafa naka ruwa.
Bari in gaya miki, ko ma suwa suke wannan abin, mai gari ina nan zai magana abin insha Allah. Mu kuma ba za mu zuba ido mu ga ana cutar mu ba, muna kallo.
Mai gida, kuma ka san duk yawancin tashin hankalin nan rashin sa ido ne na hukuma da manyan gari. Yasa wannan masifu suke ta ɓarkowa.
Eh, haka ne, kuma da masu jita-jita ƙarya da ta banza ba su suke haddasa fitina. Dama an ce shi albala'u muwakkalin bil dafi, ma'ana shi bala'i da baki ake jawo shi sai ya haddasa. In ya tashi kuma ita najasa fantsama take ta ɓata kowa da kowa. Saboda haka kuma ba wani abu ba ne irin wannan abin, kin gani kawai salo ne na zalunci da cuta ko kuma za a yi sata, shikenan dalili.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin, saboda annabi. Ba ki kawo ruwa ba kuma. Kai.
Ya Musa, ya Musa, ya wane ne? Ki buɗe ɗakin mana. Me kike ke a ciki ne dai? Fito da Allah, menene wai? Ni ne fa mai gari, mijinki fa. Ya Musa, ji mana, ni mai gari ne fa, ni ne fa mijinki. Duba nan. Ko ba kya ji na ne? Ki buɗe ƙofan.
Ah, Mai gari, dole ne rufe ƙofa o, kada a zo a kasa si a gidan nan. Eh? Ni kaɗai ne a gida fa, Mama Isa ma bai zo ba.
To ai dai yanzu kin ji muryata ko? Ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Buɗe mun ƙofar.
Ke dai ne a
Ki saki hankalinki waje guda do Allah. Ina iya Musa?
A'a, ya Musa ka si mana kana ta neman ya Musa ina.
Kin sa abin ke so da ke? Do Allah ki tattara hankalinki wuri guda. Ki bani hankalinki, ki fahimci abin da nake nufi. Kin gane?
Ah.
Ba na so irin waɗannan abubuwa suna ɗaga maki hankali. Babu wani abin da za a yi. Ni ne fa mai gari. Duk abin da za a yi, ai ni sai da sani na za a yi. Magana ce ta banza ta wofi. Na faɗa maki babu wani abin da za a yi. Wannan maganganu duk da suke faruwa. To ni ɗin nan na sanya a tara man mutanen garin nan duk baki ɗaya da yamma. Idan Allah Ubangiji ya sanya suka taru, to duk wanda ya kawo wata magana, a nan za a tace gabaki ɗaya waɗanda suka zo mana da wannan maganganu na banza. To a nan wurin zan hukunta su, hukunci mai tsanani.
Ah, mai gari, idan an kawo su, a sare kansu, a kai a zuba a kogi, kada ya sinye kai kansu.
To kin ga wato na zama ma irin su kenan nima. Ni ba haka nake ba. Zan ɗanɗana masu kuɗa sai sun ji kuɗa, sai sun ɗanɗana kuɗa su da kansu ma tukuna. Ni na san hukuncin da zan masu, gobe ma ba za su sake ba.
Ah, mai gari, wannan bai zai bari su bari ba fa. Ni na damu na haɗa kaya kwata-kwata sai tafi garin su fa. Ba zai zo nan ba.
Wai ke wace irin yarinya ce ne? Ke me yasa baki da yadda ne? Ki jira mana ki gani da yamma ki ga abin da zai wakana. Ki sake jikinki do Allah. Ɗaukan tabarma ki shimfiɗa min nan wurin.
Ah.
Ki kawo wannan abincin.
Fada ya tafi gida baba da.
Mado, wannan wace irin masifa ce ta shigo mana gari haka lokaci ɗaya? Muna zaman zaman lafiyar mu a garin nan, mutane sun kawo mana rikici marar dalili.
To, lamba ɗaya, gaskiya mutane ba sa kyautawa, kuma mutane wasu ba su da kirki. Saboda Allah mutane suna ta yaɗa jita-jita, ana ta yaɗa farfaganda a garin nan, gaba ɗaya an tashi hankulkulan mutane. Kyakkyawan motsi in dabba ta sai ka ga mutane sun gudu. Wannan wace irin rayuwa ce?
To shikenan, ba komai. Rigima ce ai mun iya ta mu ma. Duk wanda ya takale mu wallahi ba mu daga maka ba.
A'a.
Wallahi a shirye muke.
A'a.
To dan muna yin shiru? A shirye muke wallahi.
Kakka ce haka. Ai mu da za mu yi ƙoƙarin kwantar da tarzoma, kuma ka tada tarzoma, ko kuma ka assasa ta, ko kuma ka iza ta. Ai.
Bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ai mu masu kwantar da tarzoma ne. Lamba ɗaya. Bai kamata ka faɗa haka ba.
Gaskiya ne.
Mu masu kwantar da tarzoma ne. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa. Ka daina faɗar haka. Ko ba gaskiya ba?
To shikenan, ba komai, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Shine.
Amma ka san rigimar nan ba ƙaramin ci gaba ta jawo mana ba. Yanzu ga shi kuɗaɗe sai shigo mana suke. Eh, ka yi shiru ba kai komai ba.
To ai baka sani ba, ai ka gama komai. Alolo. Tunda aka yi wannan aka samu ni banda ma kana cuta ta, ai yanzu da na gina kangona.
Ni na gina nan ne.
Sabon babur.
Amma wannan fata ce. Kin ga?
A'a, kin ga. Mata.
Fara mai farar aniya. Ka san duk inda ka ga farar mace, to alkyabban mata ce. A kuma fari sai fari.
Yarinyan nan fara ce, ta bakin mutum ne, haka haɗin yake. Dama an ce da baki da fari, ko ba haka ba?
Uban waye ya gaya maka haka? Baka ji abin da Sa'adu Bori ya ce ba? Fara sai fari, baka sai baka, dan haka yanzu kai ka iya tafiya. Ka jira ni a majalisa sai na zo.
Kuma kinga ni kike so ko shi kike so? Gaya mun.
Kun ga meye ya zafi haka? Kowa ya iya allonsa ya wanke, ku zo gida dukan ku biyu. Sai in zaɓi wanda nake so in yi tankaɗe da rairaya.
To dama ni na iya allona, shi ko makarantar ma ba yin ta yake yi ba.
Ita kuma me za ta yi da gajeren mutum? Guntun mutum hancini ne da shi, kar ki tsaya ma ki saurare shi, hancini ne da shi, kun dinga faɗa da shi kenan. Gwara gwara ni ɗin da kike gani tsayin mu ya zo ɗaya da ki.
Wannan durƙusa mata ne dan ne mata biyayya, ba iya tsayi nake, idan na miƙe ba za ki iya ganin fuskata.
To ai ni dai ina sauraron ku sai kun zo.
Ba komai, kakki damu, sai mun zo. Ai na san gidan, ba nan wajen gidan tubalin toka ba.
Nan ne kaman kwa ina ganin ka a hanyar wajen ma.
Ni ne kike gani ai nan ginda katanga ta waɗu ba.
To ni ma ina zuwa ai.
To ai ban na ganin ka, na fi ganin sa a unguwa.
Eh to amma dai ni da ke na fi dacewa.
Wai ana korarka kana tsaya, ni ban taɓa ganin mara zuciya irin.
Sai dai kun zo na ita.
To sai mun zo, ko mun zo raka ki. Ai dan Ma'azu, idan ka ga butulu yana sama yana sama, to ka tausaya masa ranar da zai faɗo. A'a, Laila Laila, kai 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 kai, ai na ji daɗin ganin ki Laila. Wato dama tuntuni ina so na rako abokina dan Ma'azu, to tunda Allah ya haɗa mu a nan, dama kuma kin san an ce kwatance baya wa mage raga ma, sai ga idan ta gane batun.
Kai Alolo, dakata, rashin mutuncin naku kai na ya dawo?
Menene kuma abin rashin mutunci? Ke fa budurwa ce, mu kuma samari ne. Ɗaya a tara da ɗaya, biyu kenan. Aikin san dai biyu ta fi ɗaya ko?
Kai dan Ma'azu, hawai ne ka take yayi ramata. Wallahi ba ku isa ku yi samartaka da ni ba. Na fi ku wayewa, kuma na fi ku aji, kuma ni ba jahila ba ce.
Ke da Allah dakata. Ai da ba mu san asalin balbela ba sai ta ce mana daga Masar take. Mun san komai fa akan ki. Muna da tarihin ki kaf, mu za ki raina hankali? Da ba san asalin balbela ba ita ce daga Misar take. Mun san komai akan ki. Ba abin da za ki layince mana. Wallahi, wallahi mun san komai akan ki. Baran ga miki kuma tarihin gidanku kaf a tafin hannun me yake.
To sai me? Ai dai ba ni da abun kunya da za ku faɗa. Ko kuma ba ku da wani abun burgewa.
Ke da Allah gafara, dan ma an ce ana son ki, me kike da shi? Wace ce ke a cikin 'yan matan garin nan?
Kai dan Ma'azu, da Allah rabu da ita, mun fa san komai, tsohuwa ce kwantetai, shekarar ki 41. Ai muna da labarin ki. Ke yanzu kika aure ɗaya daga cikin mu ma, ai mu muka taimaka miki wallahi. Ba taimakon mu kika yi ba.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Da na auri ɗayan ku gwara na mutu ban yi aure ba.
Ai kuwa zaki mutu gwauruwa, waye zai yadda ma ya auri irin ki?
To ni ma me zan yi da ku?
To mu ma me za mu yi da ke? Allah na tuba, banda ma dai dan Ma'azin da ya nace me za ya rage ki kalli yaro a kwatalle wannan ma fa dan bai wanka ba ne, omo kawai ya girgida ya shafa a fuskar sa. Amma in ba haka ba Allah na tuba me zai rake, muna da tarihi komai. Ki kwabe, ni ma yan kwabe in gaishe ki billahi.
Kaga Allah, abin da nake so da kai, ka lallaba ta, kai matsalar ka hayaniya, ka lallaba ta, abin nan yanzu muka zo kuma muka kawo shi gaban ta.
Eh to ba ku guri ku dan gana ko? Ku dan gana.
Ya ake ciki ne?
Ina gefe
Kai yanzu dan Allah ka dube ka, dan Allah ka dube ni. Yanzu abokinka caya ko wanka ma baka yi ba. Yanzu da tsaftar da kazantar zan aure
To idan ban yi wanka ba abin ai ba
Ke ba wanka nake nufi na sabulu dai ba bai ba.
ka.
Ke kina da problem. Matsalar ki guda ɗaya a nan ita ce ke baki san masoyinki na gaske ba. Kina ta yawo a gari, kin rasa abin da kin rasa wani mashinshini, amma an zo kusa da ke an kusance ki, ke kuma kina ta nesanta kanki da mutane. Alheri ne, arziki ne, Ki zo ki ciki bashi a inda yake.
Ka dala rufe mun baki, dan Allah ku rufe mun baki. Me za ku ce mini dan Allah? Ni dan Allah dan Annabi ku daina yawan damuna, kuna shiga lamari na da yawa. Me za ku ce mini?
Tawada.
Wallahi har yanzu.
Eh.
Kawai duk abin da za ka yi mata kai mata dama saboda na dan gab na a bata daman na ga za ta ɗauka ko ba za ta
To ke kin ga an daina son ki da Allah ba bunan. Bugabar da inda kika fito.
Zan muku rashin mutunci wallahi, dan ba tsoron rashin mutunci nake ji ba.
Iye.
Kar ku ƙara shiga lamari na, na gaya muku.
To tun da rashin mutunci riƙe riga ta dan Mu'azu.
Kar ku ƙara shiga lamari na wallahi tallahi rashin mutunci zan muku.
Ba za a yi
Wanda a rayuwanku ba za ku taɓa manta da ni ba. Dan ni a garin nan kowa ya san ni.
Mu za ki ga rashin mutunci ke ga ɗaya ki ji.
Babu wanda bai san ni ba. Ku dube ni, ku dube ku.
Mun san ƙugin ciki, mun san ringin ɗin waya da kike gani, ai mun san alam.
Kai kai, da Allah tsaya ka saurara, kar ta je ta janyo mana mutane, muna tattauna al'amuran mu cikin hankali. Zo mu tafi, za mu tare.
To mu za ta gaya mutane ta janyo mana aljanu mana, mutanen da ta tara ba ga su nan ba, ta tara makiya a gindin da ya cutar ta suke yi, ga su nan ta zo tana ai wallahi ta in dai ta kamar ki shafe shafe billahi lazi lankarwa wala ta bar jikinki ba. Min wa alaikum assalam. Zillaziya zillaziya.
Na'am, ina yini?
Na gajiya.
Na gajiya kuma na ganka kai kaɗai.
To ya za ba ki ganni ni kaɗai ba? Ai da wannan ya tabbatar muke da cewa kenan ni kaɗai nake ƙaunar ki ai.
To amma dai ai ba haka muka yi da ku ba, mun yi akai ko biyu za ku je, za ka ta ko ka ƙyale shi.
To mu zo mu bi sai ka ce wani Buhari da Musulmi, Hassan da Usain ne mu da shi, tunda ke ganni zillaziya ta kika ba duk wanda ya zo shi zaki so. To me ina ruwanki da magana kuma wani dan Mu'azu sai ya zo.
Amma ni dai gaskiya ka bari ku zo ku biyun sai in yi tankaɗe in rairaye, na fi son dama ku zo ku biyu.
To zillaziya idan mun aure ki mu bi za mu rayu da ke? Dole dai fa namiji ɗaya zaki aura zillaziya. Dan haka ce rabu da wannan fa dan Mu'azu fa ba fa mutumin arziki ba ne. Ina raba ki da kiwon kyalla kina cewa kyalla ta yau. Ba shine satar kajin mutane, leƙen matan mutane. Yo me zaki da dan Mu'azu? Zillaziya tunda Allah ya haɗa ki da ni gari na zo zillaziya sai mu haɗa kawai mu dai eh.
To ni dai ba duk ba haka ba dai, ni dai mun yi da ku tare za ku zo. Ka bari ku zo tare sai in ga tashi bajinta sai in tankaɗe ku in rairaye.
To dole sai mun zo tare, an gaya miki tare aka haife mu da shi? Eh, tare ka zo ko Buhari da Musulmi suna rabuwa ko baki da labari ne shi ye nan shi ye nan.
Amma dai tare na gan ku ko?
To shikenan idan mun aure ki sai mu zauna tare da ke. Tunda sai tare ki ga mu yar wulakanci dama ai duk mutumin da ya ka kansa ƙarshen ta kenan. Ki je a haka za ki kare shekarar ki.
Bulaliya.
Wai dan Allah baka ji irin neman da mai gari yake maka ba ne?
Bulaliya? Ai bana nan na tafi binni so makamai. Ai ka san wannan jihadin ba za mu bar shi ba. Muna nan muna jihadi. Ina gaya ma zancen nan.
Kai wai wanne irin daƙiƙi ne mahaukaci? Banza sha sha sha. Wanne irin jihadi? Jihadi wato abin da ake faɗa kenan a gari a kanka ya tabbata. Irin abubuwan da kuke yayyaɗawa jita-jita na hasada irin abubuwan da yake faruwa a gari na tashin fitina gaske ne kenan ko?
Ka ji sha sha sha. In ban da abinka ba dan gwagwarmaya da muka tashi muka ba kai da tuni ba a cire ma kai ba. Kawai mutane suna jin ƴan suna kashe ƴan uwanmu barnar da aka yi wa a garin su Allah ya san yau da ita. Dan ne mu muna tausayi da imani ne amma da tuni barnar ma da nan ai ta fito wannan barnar da za mu aikata ta fi wanda muka yi.
Wai jihadi.
Eh mana.
Haka ake jihadi? Saboda Allah saboda Annabi ba ku tabbatar da abu ba kawai za a yi ta yada propaganda wato jita-jita kenan a yi ta yada ta a gari cewa kai baka san farkon magana ba baka san ƙarshen ta ba sai kai ta faɗar albarkacin bakinka na ƙarya da na gaskiya.
Waye ya gaya ma jita-jita ne? Wane ne ya gaya maka jita-jita ne? Waye ya gaya maka? Ba wanda ya gaya ma jita-jita. Wannan abun sun yi mana mu muna yi musu kuma ba za mu fasa ba. Ina ga jihadin nan ba za a fasa ba daga nan muna taisa har sai mun kare da dukkanin wani jinsin su Allah. Wallahi na gaya maka.
To dakata. Kai dai kawai ka amsa kiran da mai gari yake maka, ka tabbatar ka je da yamma.
Billahi allazi la ilaha illa huwa bilaliya ko a gaban mai gari ne sai na gaya maka in dai rashin adalci zai billahi allazi sai na faɗa. Ina gaya maka ni ba zan saurara ba, babu yadda za in bari a riga cutar ƴan kwana billahi za a ɗauki mataki alƙur'anin Allah.
Kaga ni dai buƙata ta ka amsa kiran da mai gari yake maka.
Kar ka damu.
Ka tabbatar ka zo da yamma.
Ka kwantar da hankalinka zan zo. Sai me? Sai me? Amma wallahi ba zan bari ana cutar ƴan uwanmu. An dinga kaftu kenan ana sare hannaye da kafaɗu da cinyoyi. In ga ba wanda ya isa magana. Alƙur'ani Allah muna kwana dukiyar su ina karɓar ganima. Kawai dan wulakanci.
Kaza mai kwai a rijiya babu rabon shaho bare kare.
Me kuka zo yi ma a ƙofar gida kuma?
Ke matsala ta da ke lela fushi. Fushi, duk wanda ya zo ya ce yana son ka, ai fa abun wulaƙanta ba ne. Duk mutumin da ya ce yana son ka, ai ya gama maka komai. Ka ba ka da wani sakayya da ya kamata kai mai illa ka so shi.
Bancin kun gama kunce min zani a kasuwa, me za ku zo ku ce mini da kai har abokin naka?
To kwanci zani a kasuwa, Lela, ai ba wani abu ne, in so kike sai mu koma kasuwa a ɗaura miki zanin, an dawo shi kenan sai a daidaita ai.
Babu abin da kuka iya sai leƙe-leƙen gidan mutane da satar kaji. Me kuka zo ku ce min yanzu?
Dan Allah, Dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan darajar Nazifi Kala, ki yi haƙuri. Ai durƙusawa da ba gajiya ba ne tunda mu muke nema.
Da Allah can rufe min baki, ku dube ni ku dube ku. Ku ji ma kunya ku ce kuna so na ba?
To ai banda abinki, ai ita soyayya mai ruwa na da girman ki, kin ga so ba dogo ba ne balle a ce baya son gajere, ba kuma gajere ba ne balle a ce kwaɗayin tsayi yake. So ba talaka ba ne balle a ce kwaɗayin kuɗi yake, ba kuma mai kuɗi ba ne balle a ce in bai son talaka. So halitta ce ta Allah. To me aibin wani magana tsawo, me ka kuma duk wani magana gore-goren tsawo?
Kai, in baka rufe min baki ba wala zan zabga maka mari.
Ni zaki mara? To tunda na ga abin naki haka ne, muna fa da labarin duk abin da ya faru da ke fa a Nijar. Shiru muke yi, amma tun da kin ci haka wallahi mun sa kafar wando ɗaya da ni da ke zan shege kafasa. Tun da kin faɗa ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ya faru tsakaninki da Nasiru mai kwalliya sai na faɗa. Mai kan bilitin din man bilitin kike siya nan na ganki a gun nato, a gun nato kina narka bilitin. Ranar da kika yi birthday din ma ba muna da labari ba.
Aka yi namijin duniya.
Allah wannan Da Allah rabu da ita.
Wai an dace.
Yarinyar nan ta same ni tana ta gaya min maganganu. Wai na je na same ta ina mata maganganu, sai da na tsaya na ɗauko kun dictionary na soyayya na karkaɗe, na riƙa gaya mata manya-manyan harafai yadda ka san a India. Amma wai yarinyar nan da na gama ita ce saboda na fi ka tsinan baki, na fi ka iya zance, kai kana tsoronta ba za ka iya zuwa ba, shine wai ka turo ni. Abinda fa yarinyar nan ta faɗa min kenan fa.
Ok, haka take gaya ma?
Haka ta gaya min.
Bari na gaya maka, in dai dan wannan ne, ni idan na je wallahi sai tare na kanta, saboda zancen da zan mata ma ba irin zancen. Ai ba kowa ba ne ake masa wannan zancen, kai zancen ka a ko ina kana yi, amma ni da mace ka ajiye ni kawai ka bar ni da ita.
Da Allah da Annabi ka rabu da ita. Yo me za ka yi da wannan? Me banda ma tsautsayi da taimaka mata da kai, me za ka yi da wannan? Shekarar ta 45 da kake ganin ta, billahi lazi shekarar ta 40 lokacin da aka yi wannan ya mata fim ɗin nan, ya sunansa, Ƙona Gida ko menene, to ko a lokacin ma ta kai shekara 37. To daga nan zuwa yanzu ka auna shekara nawa kenan yanzu nan gaba a ƙara. Me za ka yi da wannan da Allah kana ɓata lokaci? Dube ka bai wadda Allah ya maka. In ka ga ka baki, hular ka baka, fuskar ka baka, takalmin ka baki, to zuciyar ka ma baka, amma sai farin jini. Haba, haba Usmana, haba dan ma kada Allah rabu da.
Allah kiyaye ka da mijin duniya. To ai ka san shi Nazifi Kala da ya gama wannan yawace yawacen kawalcin da aka biya masa Saudiyan ma ya jefa amma bai ga Ka'aba ba.
Ka san Nazifi Kala shi babban in kana neman kicima gundume man kawali ha sha'i wanda Kano government ta bashi certificate, Nazifi Kala ne.
Hamshaki.
To ai shi ya koya wa Sani Kandi harkar. Ai Nazifi Kala da kake gani, wannan yarinyar da kake yawan ganin mu tare da ita, ai shi ya kawo min ita.
Allah.
Nazifi Kala ne, billahi lazi Kandi ba faɗan da ba su yi akan ta ba. Ya dage ya dage.
Ai shi Kandi ka san me matsalarsa, idansa ne haka. Ɗaya ya kalli nan, ɗaya ya kalli nan.
Okay, eh, ɗaya da kallon nan.
Shi yasa ba sa sauraron sa.
Okay, na ga shi daga ɗauka shi sai ina yake kallo.
Shi yasa eh.
Talha, na'am. Ni na aika a kira ka ka zo yanzu. Waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Jita-jita muke ta ji, gara kai ka faɗa, an ce daga bakinka ta fito. Shin wannan rikici da kake ta yaɗawa?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina gajiya dan ma'azu.
A tun da dai ka gaisa da shi in ni ka gaya mu.
Mu gaisa mana dan ma'azu, ai musabiha ai sunna ce.
Kar ka gaisa da shi. Ni ma kuskure ne.
Ba dai ka yi da shi ba.
Musabiha ai sunna ce.
Kaga da Allah ni wakilinsa ne.
To ni me alaƙa ta da kai?
In ka gaisa da ni kamar ka kai wannan da kake in ka cuce shi ka cuce ni, idan ka zalunci wannan ni ka zalunta. Ni ma sha'afa ne, na san abu cutar da kake ɗauke da ita.
Ai ba dole ba ne.
Ba ka san aikata sunna? Mu gaisa
Ai da shi.
Ba shi dungulmi.
mu aikata sunna.
To.
Sunna ba za ka aikata ba?
Gashi na yi.
To, dama na daɗe ina neman ku.
To.
Kuma sai gashi Allah ya haɗa mu. Dama saƙo ne lamba ɗaya bani. Ya ce ba ku ba ƙanwarsa. Ko ba gaskiya ba, to ita kuma hanyar lafiya a bita a shekara.
To soyayya zunubi ce ko kuma cewa ta an mata wani abu?
A'a, bata ce ba.
To ni abin da nake so in gaya muku, kun dai san halin lamba ɗaya, ba mutunci ne da shi ba kuma ba haƙuri ne da shi ba shi ma.
To mu ya fi mu rashin kunya, mu ya ga mana shi fa cewa kai lamba 9, kaga lamba 99 nan, ni kuma nan ni ne lamba 100 a rashin mutu. Wallahi sai ne tsirara an gaishe ka a nan gurin. Ko kana musu ne?
Subhanallahi, subhanallahi. To shikenan, amma dai ni gaskiya na gaya muku gaskiya. Saboda haka idan wani abu ko kun zo kun samu matsala ku kuka sani, ba shi da haƙuri ba ku da haƙuri.
Ni fa da kake gani na nan, ni fa harajin mai rigima ne.
Kai Tsaya da Allah, tsaya da Allah.
da kake gani na nan.
Da Allah malam kama gaban ka.
To kun dai a'a, kun dai san shi ba mutunci ne da shi ba, shi ma ba haƙuri ne da shi ba.
Mado, mu yanzu shi ba shi da bakin da zai tare mu saboda ka fi shi tsinan baki ko ka fi shi rashin, mu ya gaya mana rashin kunya, mu ne kunya kunya karewar rashin kunya.
Ni abin da yake bani mamaki.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ai ni da masalaha na zo. Ai ni da masalaha na zo, ba da rikici na zo ba.
To ka gama?
Da masalaha na zo.
Ka gama?
Masalaha na zo muku da ita.
Amma in masalaha kake nema ai ka san Shekau ko? Ko baka ji neman sa ake yi ba? To ka je gurin Shekau ka yi masa masalaha. Mu nan ba za ka kuma yarinya da kake ji ba dan Ma'azu ne ya ce yana son ta ba.
Ita take bina.
Kwarai kuwa. Ni yarinyar nan ta dinga samu ta neman kuka.
To tun da shi yayanta ne ya ce ku fita harkar ta, sai ku fita harkar ta, sai a zauna lafiya.
Me naka?
Ni saboda kada ya zo ku yi tashin hankali, saboda ku ba ku da haƙuri, shi ma ba shi da haƙuri. Ko ba gaskiya ba?
Na gane ina ya dosa maganarsa. Kaga yanzu kai ma kana da ma'ana kana son yarinya shine zaka zo kana
A'a, ni babu wannan, kanwata ce ai.
A'a, aje a tafi an ji gaskiya.
Amma alolo.
Ba za ka tafi ba.
Alolo.
Akwai makaranta.
Ku bi duniya, a'a, ku bi duniya a hankali. Ku bi duniya a hankali. In rikici kuke ji da shi ko tashin hankali.
Ni yanzu ma ya jaza. Da ne ni a rabu da yarinyar, amma wallahi yanzu ma sai na je na lima yatsa a cikin lum.
halin mahaifinsa ba.
To fa Tsala, mun riga mun gama da ɓangaren gangare. Don haka mun zo ne ka ba da kuɗi mu je mu sai kayan aiki. Ka san yaran nan sai da kayan aiki.
Haka ne.
Ka san mu aiki baya yiwuwa sai an yi caji.
Dakata, dakata uban daba. Dama nan jiran ku nake ku zo. Domin mai gari ya sanar da ni cewa duk wannan ɗauki ba daɗin da bala'in da ake yi ana ma tunanin cewa jita-jita ne. Ba abin da ya faru.
To kai Tsala, ba ka ganin cewar mai gari saboda matar shi tasu ce yake son ya ɗan yi wani eya ne a kawar da al'amarin a haka?
Ai da tasu ce da ba tasu ba ce ma ba abin da zai tsaya. Ba za mu fasa ba, za a ci gaba da afkawa.
Kana ji na?
Na jin ka.
Mu yanzu za mu je mu ci gaba da saurara.
Na'am.
Kawai duk umarnin da ka ba mu da shi za mu yi aiki, haka nake son ka.
Yawwa, Janwe.
Eh, mai gida ya aka yi?
Sannu Janwe.
Yawwa, ina gaisuwa.
Ka san ko kai na ce ya ja zai ja wallahi.
Waye? Ce ka ce wata kurar ruwa zai ja ni? Ni da nake kai ya mana. Ni ba nake ba ku kaya. Ni kuma nake ba ku kaya kotsotsi. Ko? A ɗanɗana harka kuma sannan ya zo a je za a ja ni?
Kana ji?
Ina jin ka.
Za mu ɗan saurara sai mun ji kiran.
Za ku ji kirana nan ba da jimawa ba. Hey! Ni ganiman nan ni yara na fi damuwa ku dinga kawo min ganiman nan. Sai dai kawai ku zo kuna zazzare min idanu. Da ma na iya faɗin nan ni ma ba zuwa zan yin sare-sare man dinga ɗiban ganima.
Yawwa. Lare.
Na'am mai gida.
To, mu fa birni ta yi kira, za mu tafi kiran sarki. Kin san in sarki ya yi kira, to dole ne mu amsa kira.
To mai gida, haka za ka fice yanzu ka banna a gidan nan ba tare da ka bani kuɗin cefane ba?
Haba Lare, haba Lare. Kin fa san komai, kuma ni da ke ai ba ta ɓaci. Ke dai kawai ki mana fatan wannan kira ya zama na alheri ne.
To mai gida, Allah isa aiko zan ita kwararo addu'a mai gida, in Allah ya yarda da babban rabo za a dawo gidan nan. Ka san ba abin da ya fi dogaro ga Allah mai gida, kowa ya dogara ga Allah ai ya kama babban bango. Allah dai ibada sa'a. Allah ida min da kai lafiya.
To amin, dan haka nake son ki Lare, nake ƙaunar ki saboda zurfin tunaninki kuma da dogaro da Allah ki. Eh, in Allah da alheri zan dawo. To.
Allah ibada sa'a.
Amin sa Amin, nagode.
gida, Allah ya tsare. A da lafiya.
Nagode, to sai mun dawo.
To a da lafiya.
Yawwa. Ta. Yawwa.
Wato kaga yanzu wannan kashe-kashen da ake ba kankanin taimakawa yi ba. Yanzu ga ya sa cewa da Abin ya yi sanyi ba. Ai da ba dan wannan kashe-kashen da ake ba, billahi lazi da mutanen nan na gabas ba za su raga mana ba. Yanzu wannan yarinyar ba ga hayan ta ki dawowa ba, yarinyar nan da wannan yarinyar ta badawa, ai hayan ta ki saboda tana dawowa ala kaddaman masa zani.
To ai baka sani ba, ni abin da yake burge ni nake ƙara jin daɗi a raina. Duk lokacin da na ga an mana mun fito mun ɗau fansa, to abin yana sa ni cikin farin ciki, yana sa ni cikin nishaɗi. Kuma bari na gaya maka wani abu, wallahi daga ranar da muka waye gari idan aka mana muka zauna muka yi shiru, to an samu matsala. Ai kan ana muku kuma kurama.
Yanzu ba gashi ba mu ne da riba? Ai gashi mu ne da riba ai. Ai sa na gaya ma aka yayi min daidai.
Yawwa, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai dan Ma'azu. Kai alolo. Wai me yasa bakin ku baya faɗa alheri ne ku din ne?
To fito kaji muna yi ko kuma yaya?
Ai ya fi fito abin da kuke yi.
Wai kai me yake damun ka ne?
Ku kai me yake damun ku? Wata masifa ce ba ku haɗa garin nan?
Abin da bai shafe ka ba sai ka zo ka shiga.
Mai gari ne yake son ganin ku da yammacin nan.
Kaji kuma wai ku shikenan tun da aka ji kansila yayi mana alƙawari shikenan kuma sai bakin ciki ya tashi daga mai gari na neman mu, sai matan mai gari tana neman mu, sai wani yana neman mu, to shikenan za mu je ko ma me sai ai mana, me kuma muka yi?
Oho, in kun je za ku ji.
To je ka mun ji.
A kar ka zaga, kar ka zaga, kar ka zaga.
Tsotso.
Karka zaga.
Wallahi zan tsotse ka fa tsotso.
Ni abun har mamaki.
Ka san wai da an ga Allah ya rufa maka asiri shikenan an dinga kirkiran maka masiba da bala'i kenan. Ai tun da aka ji cewar wai ai an mana appointment, ka san ai tun da wannan ya mana bakin ciki ne shikenan ake kunno mana wuta.
Baƙin ciki ne.
Wannan ai duk bakin ciki ne.
Ni ka san ma me yake ɗaga min hankali?
A'a.
Wai wace ce? Anya ba mutum ne bace ta kai karan mu?
To maybe ita ce, in ma ita ce ma menene me aka yi wani ba ka kai mata wani abu ne?
Ko ma an mata wani abu mai gari ya mai da mu cikin iyayen mu mana.
Kai da Allah mata shi mu je.
To yanzu alolo da kai da ɗan Ma'azu. Abin da ya sanya na ce a kawo ku nan wurin ku zo. An ce da ni ku kuka yayyaɗa maganganun cewa yaƙi zai ɓarke, za a yi kashe-kashe da yanke-yanke da sare-sare. Alhashi ya zo nan yake faɗa mana, ya ce bakin ku da gaba wajen ku ya jiyo. To gara ku mana bayani don mu san yadda abin yake, mu san shirin da za mu yi.
Ranka ya daɗe mu. To ranka ya daɗe mu abin da muke nufi fa ana kashe-kashe kashe-kashe na kayan miya da kayan masarufi kamar yadda ka sani ranka ya daɗe ban ma san tsala ya laɓe na jin mu ashe ne mana ƴan laɓe.
Kai alalo, kai alolo, da kai da ɗan Ma'azu ba na ji kuna magana ba. Eh? Kai na ji kuna magana kise kise, ina haka ce cewa kai tunda babanka ya mutu to uwan kowa ma ya mutu ba sauƙi a lamarinka. Kai na ji ka kai ka kiyaye ni.
Ka dinga jin tsoron Allah ɗala ka tuna fa.
Zan ma kai ka kiyaye ni. Ma ƙarya ne.
Ranka ya daɗe. Wato muna maganan mu ne na shirme. To ka san abokin na wani lokaci shashasha ne. Idan yana magana sai ka ɗauka ma faɗa ake da shi. Magana ake ta maslaha ta shirme. Shine yake shi tsalha ya ɗan jiyo mu ba mu san ya ji mu ba. Kuma ba wani maganan tashin fitina ranka ya daɗe.
Kana nufin
Yanzu babu wani kashe-kashe da ake yi. Ka ce da ni hawo mutanen ƙauyen nan nan kusa da mu.
Ran kwatsaka ga
Na bagarawa ga su nan wurin.
Zancen yake daga shi kuma dan ma'azuciya yake Allah sarki har da cewa har da an bato sunan mutum huɗu fa an gama da su. Kai
Ranka ya daɗe shi ɗin ka san shashasha ne ba gane zancensa ake ba.
Ko da wanau ce a kaina amma ranka ya daɗe fitina za ta faru a garin nan ranka ya daɗe ban zo na sanar da kai ba. Wannan wani irin ganganci ne tuƙi babu direba.
Yanzu tsakanin su da shi wa ya kamata a yi wa bulala?
Yaran ne ya kamata a yi
Bulala. Ba ma maganan wannan ba duk bata zo ba tukun.
Allah taimake.
Yanzu kai da girmanka kurin magana baka san inda ta dosa ba ka fada cikin ta ka zo ka dinga fassara ta yadda ranka yake so.
Ai daɗe.
Kaga wannan abu in ba dan an kai hankali nesa ba. Kaga mu abin da ka so ka saka mu ci ni fa sai da ta kai ni fa ba na bacci fa tun daga ran nan fa.
Kaga yaran nan?
Saboda wallahi ko kare nan naje tana haushi nan wurin sai in ɗauka ce to shikenan ga sunan sun zo. Sai in ɗauki tsawon lokaci na ji sumul kalau lumi to sannan hankali na ke dawa jikina. Mai ɗaki na ga ta nan wurin kun ga ta cance ni in banda ina dan daddafe ta ina ta addu'o'i din ita din ma ban san yadda za mu karkare da ita ba. Kun zo kun tare mata jama'a hankali. To me ne amfani irin wannan? Yanzu masu gudawa na can suna ta gudawa, masu dardardar jikinsu ba daɗi. Kaga wannan bai dace ba. Zaki ka ji ba?
Gaskiya ne.
Ranka daɗe, ka banni billahi allazi la ilaha illa yaran nan ƙarya ƙarfin da suka yi mu.
Istibra'i fa ya kama tsalaha.
Abin da banni musu dukan wallahi sun dukan kawo.
Kai za ka yi mana shiru ko kuwa?
Allah do annabi.
Ranka ya daɗe me sakonka na ƙarshe?
Ko nan gaba.
Yawwa.
Irin waɗannan abubuwa don Allah a daina faɗar su domin duk kalma in za ka faɗe ta Ka rairaye ta, ka tace ta, ka ga menene ingancin ta, sannan ka sake ta a bakinka.
Wannan gaskiya ne.
Ba ga tsau kawai zaka dinga sakin maganganu ba kyau irin wannan.
Gaskiya mutumin da ita da fitina to tsinanne ne shi.
Allah ya tsino mai tada fitina, saboda idan ta tashi daga nan ba a san inda za ta tsaya ba.
Wannan gaskiya ne.
Kai ka ji tsoron Allah.
Ku kuma ku san irin maganganun da
An gama ranka. Ni yanzu daga yau na sa baki na siddi.
Linzami ake cewa ba siddi ba. Siddi a baya ake sa shi.
Wai da siddin
Ka sa wa bakinka linzami. Kai ma ku riƙa riƙe bakunan ku don Allah, ba kowace magana ce za ku.
Allah ya daɗe an daina yaɗa jita jita daga yau ranka. Komai a ji tsoron Allah.
Mu ji dai.
An fake da rigima ana sata.
Mu ji dai.
An fake da rigima tun da ka ji mai girma shugaban ƙasa zai zo hankalin kai tashi kake so ka tara tarzoma ko? To za ka ji a bakin Ganduje, za ka ji yadda Ganduje za ta yi.
Jita-jita zancen banza, jita-jita zancen ƙarya, yaɗa jita-jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba. Jita-jita shirme ne, jita-jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane, in wani koya to ne ba za a sake kalla ba. In ka ji yau ta kafirta sai yan.